To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin 'yan ta'addan unguwa da ke jihar Delta na kudancin Najeriya sun kashe sojoji guda 16, a ciki akwai majors guda biyu, captain, commanding officer da kuma sojoji guda 12. Wannan kaɗan daga cikin wanda aka kashe kenan. Alal misali, wannan shine nan Alhaji Ali, akwai Captain Zakari, akwai Major Shafa. Kamar gani kaɗan daga cikin sunayen nasu ma, wasu mutanen suna alakanta abin da ya faru da kabilanci. Saboda tsabar lalacewa, yau a farar hula ta'addanci, gobe a sace farar hula, yanzu kuma soja ake kashewa. To inda har za a fara kashe soja, kai farar hula me zaka ce kenan? Ga dai da labarin ya kasance, su dai Nigerian Army sun ce waɗannan soji da ke wannan local government ɗin suna zaune ne zaman zaman lafiya, kira aka ce akwai faɗan kabilanci tsakanin community guda biyu, Okuama da kuma Okoloba. Su ke da wuya sai kuma they were surrounded by some community, sai wasu 'yan ta'addan unguwa suka zagaye su, a inda a nan take suka ɗibi rayuwarsu. Kuma dai menene, wannan babbar asara ce ga Najeriya baki ɗaya. A halin yanzu dai General Christopher Musa ya umarci da a kamo wanda suke da sa hannu a wannan kisa a hukunta su. Kuma a halin yanzu dai an yi arrestin ɗin wasu daga ciki, amma har yanzu an kasa gane dalilin da yasa suka yi wannan kashe-kashen. Idan wani sabon abu ya fito, zan fito na baku labari. Sannan ina tura saƙon ta'aziyya ta ga family ɗin da suka rasa 'yan uwansu a sakamakon wannan kisa da aka yi.